Yawwa Umar, abin da nake son tambaye ka, yanzu mu kashe ka kake so mu yi, ko ka dai wannan hukuncin da muka ma ya ishe ka?
Wannan ya ishe ni, ku taimaka mun.
Wannan ya ishe ka?
Ya ishe ni wallahi.
Daga wannan?
Daga wannan Allah ban na ƙarawa.
Baka ƙarawa?
Allah ban na ƙarawa.
Umar, Umar, ƙarya kake.
Wayyo Allah, wayyo Allah, wayyo Allah.
Wata sabuwa. Yanzu-yanzun sojoji sun samu gagarumar nasara, inda suka kashe kimanin 'yan ta'adda 165. A wani labarin kuma, za ku ga wasu Fulani su ma sun samu gagarumar nasara, inda suka kama wani ƙasurgumin ɓarawo wanda yake yawan sace musu awaki da kuma shanunsu da kuma sauran dukiyarsu a wannan yanki. Shi dai wannan ɓarawo lalle sun yi fakonsa ne, inda lalle ya zo ya yi yunƙurin zai kama wata akuya, take yanke suka cafke shi. Idan ba ku manta ba, cikin watan da ya gabata, Janar Ibro ya fito da wata sanarwa inda ya ce lalle yanzu an ba kowa dama, in dai an kama ɗan ta'adda ko mai harbi da bindiga ko kuma irin manya ɓarayin shanun nan, to lallai ba sai an kai su wajen iko ba, take yanke a kashe su a wannan guri. Sai dai wannan magana da ya fito ya faɗa ta tada hazo sosai a kafafen sada zumunta, inda wasu da dama suka ce lalle wannan abin da ya fito ya faɗa ɗaukar doka da hannu ne, bai kamata kuma a ce lalle mutane sun ɗauki doka da hannu ba. Sai dai daga yin wannan maganar ba daɗewa, lalle an ga wani faifan bidiyo shi ma ya fito a kafafen sada zumunta, inda wasu mutane su ma wasu ɓarayi mutum uku suka kawo musu hari, wanda take yanke Allah ya ba su sa'a suka kama mutum biyu suka kashe, wanda ɗaya ya tsere. To sai dai bayan sun kashe su, a ƙarshe kuma jami'an tsaro suka zo suka kama wanda suka yi wannan kisa, inda lalle kaga ya nuna cewar waccan doka da aka fito aka faɗa, su wa'innan jami'an tsaro ba su yarda da ita ba, inda kuma 'yan uwan mutanen da aka kama suka fito suka yi bayani cewar lalle su fa ba sun ɗauki doka da hannu ne ba, doka ce ta ba su dama cewar duk wanda ya zo zai zalunce su irin haka su kashe shi. Kuma dalilin da yasa kenan waɗancan 'yan uwan nasu suka kashe waɗannan ɓarayi guda biyu, wanda a halin yanzu lalle mutum shida suna can hannu. Sai dai kuma su wa'innan Fulani, kamar yadda za mu sa muku a cikin wannan faifan bidiyon inda suke dukan wannan ɓarawo, sun ce lallai idan ma yanzu ba su bi waccan dokar da aka kafa sabuwa ba, sun kama shi sun kashe shi, a ƙaranci lallai ba za su sake shi haka kawai ba, dole sai sun mishi illa. Ga shi dai shi ma lallai ɗan uwansu ne Bafulatani, to amma kuma ya riga ya ci amanar su, tunda har ma sun riga sun san sunan shi. A cikin faifan bidiyon za ka ji lallai suna kiran shi da Umar, inda kuma suke dukansa da itatuwa. Duk da irin dukan da suke masa, lalle kamar yadda shi bai tausaya musu ba, to lalle su ma fa ba su tausaya mai ba. Amma lalle shugaban Fulanin nan wannan guri, na ji yana maganar cewa lalle ko da ce yanzu sun yafe masa, ba za su kashe shi ba kamar yadda gwamnatin Nijar ta umarta, to a ƙaranci shine su sare masa kafansa, wanda sun san in sun masa haka to lalle zai daina zuwa ya dinga wannan sace-sace da yake yi ko da wani lokaci. Sai dai wasu da dama suna ganin wannan hukuncin ma da suka yanke masa, lalle hukuncin ya riga ya tsauri, domin idan sun sare mai kafa, to kaga bai zama dole ma ya tashi ya iya komawa inda ya fito ba, wanda kuma a ƙarshe jininsa zai iya ci gaba da zuba, wanda kuma kafin a ɗauke shi ma a kai shi asibiti, a ƙarshe kaga zai iya mutuwa. Sai dai ba a sani ba har bidiyon ya ƙare ko a'a, ƙila daga baya za su iya yafe mashi, lalle su ƙyale shi tunda akwai sanayya tsakaninsu. Sai dai da yake wani lokaci shi fa mugu idan kai mashi afuwa, to shi fa ba zai maka afuwa ba, domin duk mutumin da ya zo dama yana sata dukiyanka, to lalle fa ka sani cewar in fa ya samu damar kashe ka, to shi ma zai iya kashe ka, domin ai kowa san cewar irin waɗannan ɓarayin dabbobi da kuma masu garkuwa da mutane da dama idan suka zo za su saci dukiyarka, kuma ka nuna cewar ba za ka bari a sata ba, take yanke ne idan suna da bindiga za su kashe ka, in kuma ma wuƙa gare su haka za su sassare ka su kashe ka, sannan su kwashe wannan dukiya su tafiya su. Kowa san wannan tana faruwa ba su ɗaya ba su biyu ba. Ko shi Janar Ibro dalilin da yasa kenan ya fito ya bayyana wannan doka a ƙasar Nijar, kuma ya yi haka ne domin a samu sauƙin wa'innan ɓarayi da ke kwai, domin idan ba su ga an kafa irin wannan doka ba, irin wannan zaluncin da suke yi wa mutane lallai ba su taɓa barinsa ba. To amma yanzu idan mutum ya san cewar akwai irin Wannan doka in ya je ya zalunci mutane, asirinsa ya tonu, ya san in an kama shi, shi ma kashe shi za a yi, to shi da kansa za ka ga wasu abubuwan ya kiyaye, ba zai aikata ba. To amma idan ya san cewar ba za a kama shi a mishi irin wannan hukuncin ba, ko kuma in an kama shi kai tsaye za a kai shi ga jami'an tsaro ne, to irin wannan laifin ba zai taɓa bari ba, tunda ya san cewar ko da rana ta ɓaci an kai shi wajen jami'an tsaro, to a ƙarshe za a yi lallaɓa a ba su cin hanci, a ƙarshe su sake shi. Idan kuma jami'an tsaro ba su sake shi ba, ko da an kai shi kotu, to lauya zai iza wajen alƙali lallai ya karɓi belinsa, wanda kuma ma idan alƙalin wannan kotun bai ba da belinsa ba, zai iya ɗauke wannan kes ɗin daga wannan kotu ya canza mai wani kotu, tunda an san haka tana faruwa. Kuma da dama yanzu an san cewa dama 'yan ta'addan nan wani lokaci suna haɗa baki da gurɓatattun alƙalai ko lauyoyi ko 'yan sanda, wanda da dama shi sa kake ganin ko da an kama su ake zargin cewa lalle jami'an tsaro suna sakin su. Duk da mafi yawanci wannan magana da mutane suke faɗa ba wai magana ce ta gaskiya ba, tunda da matuƙar wahala ka ga lalle an kama mai laifi haka kawai sun sake shi. A'a, sai dai mafi yawanci in an kama mutum ana zargin cewa ya aikata laifi kaza, su dama nasu su yi bincike ne. Idan kuma sun je sun yi bincike sun tabbatar da cewa bai aikata wannan laifin ba, sai su sake shi. To su kuma mutane ko da wani lokaci da an ce ana zargin mutum da ya aikata laifi, to da sun ga jami'an tsaro sun sake shi, sai su dinga ganin cewa lalle an saki mai laifi ne, wanda kuma a'a, an yi bincike ne an gano cewa lalle bai da laifi, dalilin da yasa kenan aka sake shi. To amma su mutanenmu lalle ba su ka fahimtar haka ba. To sai dai yanzu wannan doka dama da aka kafa a ƙasar Nijar lalle ta jawo cece kuce matuƙa, inda ake gani lalle hakan da matuƙar wahala ta ɗore. Duk da dai dama kowa san cewar da dama mulkin soja ana yin haka, lalle idan soja ya hau mulki, lalle in ya ga ta'addanci yayi yawa, to yakan kafa irin wannan doka mai tsauri wanda ba sai an wahalar kawo ma jami'an tsaro ba. Duk inda aka kama ka da bindiga, to lalle take yanke a kashe ka. Kuma irin wannan doka ba wai a ƙasar Nijar ne aka fara yin ta ba, a'a, a ƙasashe da dama inda suke mulkin soja lalle ana kafa irin wannan doka. Domin ko nan ƙasar tamu Najeriya, lalle a shekarun baya, lalle kafin a fara wannan mulki na demokaradiyya, lokacin da ake mulkin soja, akwai wani shugaba na soja shi ma wanda ya kafa irin wannan doka, wanda tun lokacin ma ta'addanci bai yawa irin yanzu ba, inda ya ba sojoji dama da 'yan sanda da mutanen gari, in dai har an samu nasarar kama ɗan ta'adda irin haka, to take yanke a bindige shi. Kuma a wancan lokaci duk wanda aka kama ana bindigewa, wanda kuma sanadiyar haka ma sai kaga lokacin ta'addanci lalle ya ragu matuƙa, wanda kuma an samu sauƙi a wannan lokaci. Wanda kuma yanzu ko wannan mulki na farar hula da ake ciki za a iya yin haka. Duk da dai ma wani lokaci za ga talakawa ko da ba ce lalle su ɗauki doka irin wannan ba, lalle su ma suna ɗauka, domin su kansu 'yan ta'adda kullum ne suke kawo hari, suna kama mutane suna kashewa. Lalle su ma ba wai shugaban ƙasa ne ya ba su izini ba, a'a, san ran su ne yasa su suke irin wa'innan abubuwa. To kaga kuwa yanzu su kansu talakawa da dama in sun kama irin wannan ɓarawo, ai ba sai sojoji sun ce lalle su kama su kashe ba, su ma da dama ai suna kama suna kashewa. Domin duk mai bibiyan kafafen sada zumunta so da ya zai ga lalle an kama ɓarawo, lalle an sa shi wuta. Domin yanzu za ka ga duk wani irin nauyin ɓarawo, babu irin nauyin ɓarawon da baya kisa. Yanzu kuna gani a cikin satin nan abin da ya faru wajen zaɓe, kuna ganin yadda 'yan daba suka fito da tarin yawa, wanda kuma 'yan daba na jihar Kano kowa san cewa wuƙaƙe ne ke hannunsu da adduna. To amma kuma wannan karan sai aka ga sun fito da wani sabon salo wanda ba a saba ganin sa ba, wanda a ƙarshe wannan 'yan daban lalle su ma suka fito da bindigogi, wanda kuma a ƙarshe 'yan sanda suna ƙoƙarin su kore su a wannan guri, suka harbi wani ɗan sanda suka kashe shi har lahira. To dama kuna ganin jihar Kano da rana ƙuru-ƙuru 'yan daban nan suna fitowa su dinga saran jama'a, dole kana ji kana gano ka gudu ka bar dukiyanka ba tare da suna da bindiga ba. To yanzu gashi nan an wayi gari 'yan daban nan sun fara mallakar bindiga, wanda kuma lalle idan bindiga ta yawa a hannun 'yan daba a jihar Kano, to lalle ba a san irin halin da za a shiga ba. Tunda dai kaga yanzu da rana ƙuru-ƙuru da adduna ma lalle suna faɗa da 'yan sanda kuma suna faɗa da mutanen gari su samu nasara. To na kuma an ce yanzu bindiga ta riga ta shiga hannunsu, to ga ƙwace zai karu, wanda tun ana ƙwace mashina, wanda kuma hatta yanzu motoci na manyan masu kuɗi idan suka ga taimaka kaga take yanke za su harbi mai motan, kaga kuma karke su ɗauki motar su tafi ita. Haka zai dinga faruwa. Dama ba tun yanzu ba, tun da aka ce yanzu yan bindiga sun fara kawo hare-hare a jihar Kano, aka sha fitowa ana kiran gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf lalle ya ƙoƙari ya ɗauki mataki tun kafin abin nan ya yawa, domin lalle idan fa abin nan ya riga ya yawaita, to abin fa kowa ba zai ji daɗi ba. Sai dai mafi yawanci dama masu ɓarnan za ka ga 'ya'yan talakawa ne, ko mafi yawanci wanda kake ganin ana kama ana kashewa ko da wani lokaci, lalle su ma talakawa ne ake ma irin wannan aika-aikan. To shi yasa kake gani idan aka ɗauki mataki tun da guri kafin abin yawa, za ka ga za a samu sauƙi. Tun da yanzu dai wannan shine karo na farko wanda muka fara samun labarin cewa lalle yan daba sun yi harbi da bindiga, sannan kuma sun kashe jami'in yan sanda. Tun da dama ba wai tun kafin su samu bindiga ba, ba tun yanzu ba, ba su ɗaya ba, ba su biyu ba, dama sun sha kashe jami'an tsaro da wuƙaƙe. To barantana ko yanzu aka ce sun mallaki bindiga, to ni na tabbatar yanzu jami'an yan sandan jihar Kano duk da suna da ƙoƙari ba za su taɓa iyawa da waɗannan yan daba ba. Sai dai ko in ana son su iya da su shine sai dai shugabannin su, su ma yan sandan su ba su izini duk wanda suka kama kawai su bindige shi.
To amma in dai ba haka za a yi ba, lallai za a bari ne irin da a ce a kama mutum, a kawo shi ofis, a je a ci gaba da bincike. To lallai a ƙarshe ba zai taɓa bari a kama shi ba, wanda kuma 'yan sandan za a ci gaba da kashewa, tunda dama kuna ganin kansu 'yan ta'addan nan wanda suke zuwa da manyan bindigogi, kaga kullum yanda suke kama jami'an tsaro suna kashe su. Su kuma 'yan daba dama abin da yasa ake dan samun sauƙi wani lokaci wajen kama su saboda ba su da bindiga. Ko da mutum ya kangare, wani lokaci aka rasa za a kama shi, za a iya harbin kafarsa har a samu nasarar kama shi. To kaga idan yana da bindiga yanzu ba zai taɓa kamuwa ba kenan. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.
Labarun ƙasashenmu, musamman ma da cewa sojawan Najeriya da na ƙasar Amurka cikin hare-hare da suka yi suka ce sun kashe 'yan ta'adda 175, da kuma ziyara mai mahimmanci ta tawagar Nijar ga ƙasar Algeria, da kuka-koke da 'yan ta'addan Azawad na Mali suka fara. Kafin mu yi nisa, zancen Nadiya wanda wata da ya tsohon wani minista ta nemi ta kashe a Nijar jiya ranar 19 ga wannan wata, mashara'anta ta saurari dalilai na ita Nadiya da kuma na ita yarinyan da ta je ta sama Nadiya wuka. Shine dai a rahotannin da muka ji, kuma aikin shari'a haka ne, sai a saurara daga duka kote guda biyu. Abin da ya yi mana saura, mu ci gaba da neman haƙƙin Nadiya, tunda duniya duka ta sani na cewa an zalunce ta, an nema a kashe ta. Sai mu ci gaba da kai kukanmu ga mashara'antarmu ta Nijar na cewa a yi shari'a cikin adalci, a hiddo ma Nadiya haƙƙinta, kuma wanda ta nemi ta kashe Nadiyan nan shari'a ta hau kanta, tunda ita ba ta yi kowa ba zama 'yan Nijar. Daga Najeriya da labarin yaƙi da ta'addanci, ofishin shugaban ƙasar Najeriya ya hito bayani, kuma kayan shi muka gani bayani daga ofishin headquarter na tsaro na Nigeria, sannan kuma daga ofishin AFRICOM na sojawan Amurka da suke aiki a ƙasashen Afirka daban-daban, AFRICOM, suka ce har-haren da suka ci gaba da kaiwa tun wajejen daren 16 nan har zuwa daren jiya 19 ga wannan wata ya yi sababin kashe 'yan ta'adda 175. A cikinsu akwai manya-manyan 'yan ta'adda wanda a cikinsu akwai su Abu Manukin da suka yi magana da wasu saura daban. Suka ce wannan tashin wanda sojawan Najeriya suka yi tare da haɗin gwiwan sojawan Amurka da cewa sai sun cimma 'yan ta'adda. Muke fatan da gaske ne wannan abu da ake yi, ko muke fatan ƙarshen ta'addanci zai zo a Nijeriya, zaman lafiya da tsaro ya zo a Nijeriya kamar shi kamar yadda muke fata a cikin ƙasar mu Nijar, tunda zaman lafiyar Najeriya zaman lafiyar mu, zaman lafiyar Niger zaman lafiyar Najeriya ne. A zancen kuma haɗin gwiwa sojawan Najeriya da Amurka, wani rahoto ya hito na cewa ƙasar Benin wai sojawan Najeriya za su je su yi tsaro, tunda musamman ma ana shirye-shiryen rantsar da sabon shugaban ƙasar Benin. Suka ce daga gobe 21 ga wannan watan sojawan Najeriya za su fara aiki don tabbatar da kawo tsaro a cikin Cotonou da wasu ma wurare na Benin. Anan mutane tambayan da kowa yake, ta yaya ne Najeriya ta kasa tsare kanta, ga ta nan ta zo ana kama mata daga sojawan Amurka, amma kuma tana da ƙarfin da za ta je ta tsare ƙasar Benin? Kaman tunani ne da tambayoyi cikin kawunan mutane, ko ma menene ake. Muna fatan na cewa tsaro ne ake da gaske, kuma ta yiwu wannan wata yarjejeniya ce na haɗin gwiwan tsaro tsakanin Benin da Nigeria. Idan mun dawo cikin gida Niger, mun gani minista na cikin gida General Muhammad Tumba ya tayi da tawagan ministrori ga ƙasar Algeria. Cikin tawagar shi akwai minista ta makamashi, minista ta energy, akwai minista namu na Afirka étrangère, minista na harkokin waje, minista na noma da kiwo, akwai komandankin Garde Nationale na Niger da sauran manyan ma'aikata wanda suka tayi suka zamna da ministrori daban-daban na Algeria. Sannan kuma daga baya har suka kai ma shugaban ƙasar Algeria shi da kanshi ziyara. Da suka hito daga zaman su da shugaban ƙasar Algeria, Bakary Yaou Sangare, da sunan tawagar nan ta Niger, ya ɗauki bayani ya ce sun zo ne don tabbatar da ƙarfafa wannan kwamiti da aka haɗa na Niger da Algeria, wanda a sababin zuwan ziyaran General Tchiani ga Algeria aka sa hannu a yarjejeniya kusan guda 20, kuma don tabbata a cewa wannan kwamitin duka da lokaci zuwa lokaci suna zamna su sasantawa. Shi yasa sai mu gani wani bin tawaga ta Algeria ta sabka Niger, ko kuma wani bin tawaga ta Niger ta sabka Algeria, da a tabbatar da cewa an fara aikin nan. Ya ce daga ziyaran da suka yi, su dai daga wajenmu na Niger suna iya tabbatar da cewa alhamdulillah wani alaƙanta Niger da Algeria ta fara kawo fruit.
Mun fara ganin amfaninta, kuma zan mu ci gaba da haka don insha Allah ya tabbatar da cewa Niger da Algeria an ƙarfafa alaƙa na tsaro, na bunƙasa arziki da ma haɗin na diplomasiya. Abu ne mai kyau da mu gani na cewa kullum muna gyara alaƙarmu da ƙasashenmu makwabta. Da fatan zan mu ci gaba da ganin diplomasiya irin wannan mai kyau. Ƙarin jinjina ga Bakary Yaou Sangaré na cewa dole mu jinjina mushi. Wannan wata ukun ba mu ga gaskiya ya zamna ba kwana 2 ko 3 a cikin Niamey. Shine Togo, shine Gambi, shine Senegal, shine ya dawo ɗan kwanaki a Niger kuma ya ƙara hucewa Algeria. Sai mu ce Allah ya huta musu gajiya, kuma Allah ya ƙara bashi ƙarfin zuciya ya ci gaba da aiki, kuma Allah ya bashi haƙurin da kullum na cewa in mun hito muna magana ba wai don wani abu ba ne don mu ɓace shi, muna magana ne don a gyara tafiya, musamman ma kotan 'yan Nijar da suke ƙasashen waje. Wannan wurin ya manta da shi, muke fatan insha Allah nan ma a waiwaye shi don ya zamanto an yi aiki 100%. Jinjina ga Bakary Yaou Sangaré na ƙoƙari da yake da kuma duka sauran musurori na wannan tawaga da suka kai ƙasar Algeria, da fatan su dawo cikin gida lafiya, da fatan kuma mu ci gaba da ganin amfani na harkan diplomasiya da muke da sauran ƙasashe. Daga ƙarshe, da 'yan ta'addan ƙasar Mali na Azawad wai suka fara hito da bayanai na cewa sojawan Mali tare da sojawan ƙasar Rasha na Africa wai yanzu suna aiki da bama-bamai wanda an hana aiki da su a cikin duniya gaba ɗaya. Wai bama-bamai ne kamar suna so su ce na amma kamar ba nukiliya ba, amma haka ne suke so su faɗi. Amma daga cikin kama musu wasu gidajen yaɗa labarun ƙasar Faransa su ma suke to suke cewa wai sojawan Mali da sojawan ƙasar Rasha suna kashe mutane farar hula, cikin su har da yara. Duk lokacin da kuka ga 'yan ta'adda ko kuma gidan jaridan Faransa masu kama musu sun hito suna cewa ko an kashe farar hula ko suna koke-koken da cewa ana aiki da wasu makamashi wanda bai kamata ba, ku tabbatar da cewa sojawanmu suna yin nasara. Wayancan mutanen suna nema ne yanzu su riƙa wasu koke-koke na banza don su nuna ma duniya haka na cewa kaman wai ana cutan su. 'Yan ta'adda ɗan ta'adda ne, kuma sojawa suna nan suna fitattakar su. Alhamdulillah, sojawan Mali tare da haɗin gwiwan sojawan IS tare da haɗin gwiwan sojawan Rasha suna nan sun rantse na cewa Kidal nan da 'yan ta'adda suka shigo ta sai sun gama da su gaba ɗaya, kuma sai sun dawo da Kidal da duka sauran garuruwa a hannun sojawan Mali 100%. Muke fatan su ma zama lafiya a Mali, ko muke fatan nasara ga sojawan Mali da sojawanmu na IS. Ƙarshen labarunmu kenan insha Allah.
Yauwa Umar, abin da nake son tambaye ka, yanzu mu kashe ka kake so mu yi, ko ka dai wannan hukuncin da muka ma ya ishe ka?
Wannan ya ishe ni, ku taimaka mun.
Wannan ya ishe ka?
Ya ishe ni wallahi.
Daga wannan?
Daga wannan Allah ban na ƙarawa.
Baka ƙarawa?
Allah ban na ƙarawa.
Umar, Umar, ƙarya kake.
Wayyo Allah, Wayyo Allah.
Umar, Umar, yanzu ɓarawo ba abun tausayi ba ne.
Allah, wayyo Allah, Allah ku. Dan Allah ku taimake ni.
Baka ƙarawa?
Allah ban na ƙarawa.
Ka san fa kashe ka muke muka sake ganin ka.
Wallahi kuka sake gani ku yanka ni.
Ya?
Allah ku yanka ni.
Ka yarda?
Eh wallahi.
Ko na makwabcinmu ne ka yarda mu kashe ka?
Na ɗauka wallahi.
Ya?
Allah na ɗauka.
To a ka akuya.
Wai wallahi na ɗauka.
A kawo ta. Daso inga. Wannan dama mun ma target ne saboda mu kawo ka nan. Yanzu hukuncin da muke so mu ma, wannan ƙafarka muke so mu yanke. Ka yarda?
A taimaka mun.
A'a, yanzu in ka koma gurgu ai ba za ka yi sata ba ko?
A taimaka mun dan Allah, dan Annabi.
Kuma kana da sanin cewar an ba da dokar a kashe ɓarayi?
Ku yi haƙuri dan Allah.
A'a, ba haƙurin ba. Mu fa sai bai ce kada mu kama ɓarawo mu kai shi. Mu kashe shi. Ka yarda wannan?
Haƙuri dan Allah.
Mu ga idon sani, mu ga mu yi musulunci mu barka, ka yarda?
Ku taimake ni dan Allah. Ku haƙuri, ku yafe mu.
Ya?
Ban na ƙarawa wallahi, daga yau wallahi ban na ƙarawa. Allah ban na
Mu fa ban ma baka laya, in ka ga dama ma ka ƙara.
Dan Allah, dan Annabi ka haƙuri. Allah ban na ƙarawa, Allah ban na ƙarawa.
Ya ishe ka daga wannan?
Ya isa wallahi daga wannan.
Daga wannan ya ishe ka?
Wallahi ya isa wallahi, ban na ƙarawa. Allah ban na ƙarawa. Dan Allah yi haƙuri, dan Allah.
Yanzu baba, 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 ku sari ƙafar.
Ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri.
A'a, a'a, ƙafar za ku.
Allah ya haƙuri.
Ya?
Dan Allah ku yi haƙuri. Allah ban na ƙarawa. Allah ban na ƙarawa. Dan Allah ku yi haƙuri. Dan Allah ku yi haƙuri. Dan Allah ku yi haƙuri. Wayyo Allah, wayyo Allah. Wayyo Allah. Allah ku yi haƙuri. Dan Allah ku Dan Allah, dan Annabi.
A'a, njohe nga, njohe.
Allah ban na ƙarawa.
To shi kenan, wannan zaɓinka ne. Mu a cikin maƙwabtanmu, in muka sake ganin dabbobinmu an kama su ka kai su.
Ku yi haƙuri, ku bani.
Mun yi hukuncin mu, mu kai ka gurin hukuma su maka.
Ku yahe mu dan Allah, dan Annabi, ku yahe mu.
Ba za ka sake ɗaukan awaki.
Wallahi ba na sake, ba na sake ba wallahi.
Qur'anin da za mu baka wannan shi.
Mu fa ban ma baka Ƙur'ani. Mu kawai Ƙur'anin mu duka ne. Baka ƙarawa?
Allah, dan Allah, dan Allah, dan Annabi, dan Allah. Ya haƙuri Allah.
To wannan mu ne ayar mu, wannan izifi 60 ne muka baka. Ku sake shi mai unguwa. Ku sake shi.
Na gode.
Ku kunce shi. A bar shi, bar shi, ku bar shi haka yayi. Ka bi da hankali a kunce ka.
Ya haƙuri.
A'a, mu fa haƙuri mu ma, tun da cewa kai mu fa mu kashe ka. Kisa ne fa da aka ce mu ma na kirki, tun da ka san dabbobinmu, kuma kake zowa ka kama su. Kuma nan ba cikin wannan kwarin muka ƙara muka ji labarin Umar ya ɗauki na wani. Ba.
Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai.